Jama'a, wato haƙara ta kusan cin magaci, a inda tattalin arzikin Faransa yake ta sauka ƙasa warwas, kuma saukar ta samo asali ne daga rabuwar da ƙasashen Afirka suka yi da Faransa. Wannan manuniya ce ta cewar Afirka ita take riƙe da Faransa, domin kuwa a tarihi ba a taɓa samun lokacin da arzikin Faransa yake tuntsira gudi-gudun faɗuwa ƙasa warwas kamar na wannan lokacin ba. A nan ya kamata mutane su gane wace ce Faransa kuma wace irin illa ta yi wa Afirka. Hakika ya kamata a yi wa jarumin gwarzo Ibrahim Traore jinjina yadda ya fito da tsarin barin Faransa kuma yadda ya nuna musu yatsa. Hakan ya sa da yawa sun tsaya a ƙafafuwan sun nuna musu yatsa. Menene ra'ayinku dangane da wannan?
A bayan kyakkyawan nasara da sojojin ƙasar Burkina Faso ta samu kwanan nan yayin da 'yan bindiga suka kawo mata hari, a lokacin da ta ce bari ta fito da kayan yaƙin ta kowa da kowa ya gani. Hakika Burkina Faso Allah ya hore mata jigajigai 'yan yaƙi da ƙasa mai kyau da kuma kayan yaƙi mai ɗumbin yawa. Hakika ƙasar Burkina Faso.
Sunana Muhammad Muhammad Bishara Dole. Yau magana da nake so in yi akan wannan dan Boko Haram din ne. Wato jama'a, abin ya yi yawa. Yanzu lalacewar tsaron a arewacin Najeriya har ta yi kamarin da ɗan Boko Haram zai fito ga hili yana TikTok, kowa na kallon shi, har yana da followers, mutane na goyon bayansa, suna ta yada barna, suna ta yada aƙida, aƙidar kuma ta jihadi, aƙidar ta banditism, aƙida ce babba wadda da ƙyar da ƙyar aka samu aka shayo a ƙarfin matsalar a baya. Jama'a, ko kun yi tunani irin shekarar 2014, 2013, irin bala'i da masifa da arewacin Najeriya ta tsinci kanta a ciki kuwa, wanda sai da ya shafi Kamaru, sai da ya shafi Chadi, sai da ya shafi Nijar, wanda har yanzu matsalar da ake fuskanta ta yankin nafin burbushin Boko Haram din ne ya shafi dukkan waɗannan ƙasashe namu, wanda matsalar har ta gangara ta shiga Burkina Faso. Jama'a, sha'anin Boko Haram abu ne babba mai ƙarfi wanda ya kamata 'yan gwagwarmayar musu koma kiran gwamnati don a dawo a magance wannan matsalar. Ba ƙaramin matsala ba ce, amma abin da zai baka mamaki, da dama sun yi shiru da bakinsu kuma suna kallon abin da ke faruwa.